Sanarwa ta musamman akan taron da ƙasashen AES za su yi karo na biyu a wannan watan da za mu shiga, kamar yadda aka bayyana a hukumance. Haka zalika za mu ji yadda aka fitar da sanarwa kan cewa sabon gidan radiyo na ƙasashen AES zai fara aiki nan da 'yan kwanaki kaɗan. Za ku ji cikakken bayani da ƙari akan wannan rahoton da muka shirya muku. A ranar jiya Alhamis, ministocin harkokin waje na ƙasashen AES suka gudanar da wani gagarumin taro a ƙasar Burkina Faso, a babban birnin ƙasar Ouagadougou, lokacin da suka zanta da shugaban ƙasar na Burkina Faso, Kafitan Ibrahim Traore, a ranar jiya Laraba. Ministocin harkokin waje sun fitar da sanarwar muhimman abubuwa a hukumance, kamar yadda mai magana ko kuma ministan harkokin waje na ƙasar Mali, Abdullahi Diop, ya bayyana ma 'yan jarida lokacin da suka kammala tattaunawar da tawagar da ministoci na harkokin waje na ƙasashen AES a ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore a ƙasar ta Burkina Faso a ranar jiya Alhamis, kamar yadda aka bayyana. A sanarwar sun bayyana cewa taro wanda za a gudanar a ƙasar Mali, babban birnin ƙasar Mali Bamako, shine zai amshi jagorancin taron na ƙasashen AES ko kuma na shugabannin ƙasashen AES karo na biyu wanda za a yi a wannan watan mai kamawa. Taron zai gudana 22 zuwa 23 ga watan Disambar kinnan da ba zai kama, wato nan da wata ɗaya ba wasu 'yan kwanaki kaɗan taron zai gudana, kamar yadda aka tsara a karo na wato kamar yadda aka tsara a karo na farko, wato a shekarar da ta gabata, kan cewa za a gudanar da taron a ƙasar ta Mali. Sai dai kuma an tabbatar a hukumance kan cewa ƙasar ta Mali ita za ta amshi bakuncin wannan taron. Abdullahi Diop ya bayyana muhimman abubuwa, ya ce an tsara abubuwa na musamman da dama masu matuƙar muhimmanci wanda za a ƙaddamar da su a hukumance a wannan babban taron da za a gudanar a ƙasar ta Mali. Muhimman abubuwa wanda suke da alaƙa kai tsaye da ƙasashen AES da kuma ci gaban ƙasashe, har ma da abin da ya shafi harkokin tattalin arziki na ƙasashen AES. Wannan taro ne za a iya cewa mai muhimmanci sosai ga al'ummar ƙasashen AES, kuma mutane da dama sun mai da hankalinsu akan yadda za a gudanar da taron, wasu ma har sun kagara su ga abubuwan da za a kaddamar a hukumance a wannan babban taron da za a fafa a wannan babban taron da za a gudanar a ƙasar ta Mali. Akwai abubuwa da dama wanda muke sa ran za a kaddamar da su a hukumance a wannan babban taron, wato a wannan babban taron wanda za a yi a wata mai kamawa. Abubuwa wanda suka hada da kaddamar da banki na ƙasashen AES yanda zai fara aiki a hukumance, da gidan radiyo na ƙasashen AES gami da telebijin. Wannan muhimman abubuwa ne wanda su a bayyane suke kan cewa za a fara. Haka zalika ana kyautata zaton lokacin da za a gudanar da taron za a bayyana lokacin da kuɗin na AES za su fara aiki a hukumance, wanda wannan masu sharhi ne suke ganin cewa kamar yadda aka bayyana, bankin na ƙasashen AES zai fara aiki a hukumance bayan gudanar da taron. Daga bisani kuma za a bayyana lokacin da za a iya canjin kuɗaɗen da aka zuba mashi da sababbin kuɗaɗe na AES a hukumance. Abdullahi Diop, ministan harkokin wajen ƙasar Mali mai masaukin baki a babban taron da za a gudanar a ƙasar ta Mali na ƙasashen AES, ya bayyana cewa an yi shiri na musamman wanda ƙasashen za su amince da shi kuma za su gamsu da shi wajen gudanar da wannan babban taro. Ya bayyana cewa akwai shiri da tsare-tsare na musamman wanda suke da alaka kai tsaye ga ƙasashen AES, kuma abubuwan da aka shirya suna da muhimmanci sosai ga al'ummomin ƙasashe, domin akwai tsare-tsare wanda za a yi domin inganta rayuwa na al'ummar ƙasashen AES na dogon lokaci. Akwai nazari da tsare-tsare wanda suke da alaka kai tsaye da al'ummar ƙasashen AES, har ma da yanda aka yi lissafi yanda ƙasashen za su ci gaba da tafiyar da rayukansu cikin rayuwarsu cikin yanayi na jin daɗi da tsanaki ba tare da fuskantar wani tasgaro ko kuma karamcin wani abu na rayuwa ba. Kuma wannan taro zai zamanto abin koyi ga al'ummar ƙasashen Afirka baki ɗaya, domin za a kaddamar da shi cikin yanayi na musamman, kuma za a kaddamar da abubuwa wanda suke da muhimmanci ga al'ummar ƙasashe na AES, wanda ga al'ummar ƙasashen AES, wanda zai nuni da cewa ƙasashen AES suna kan tafarki madaidaici. Ya bayyana cewa wannan taro ba taro ba ne kawai ba, muhimmin abu ne wanda za a yi shi kuma zai ba mutane gamsuwa ƙwarai da gaske. Ƙarshe Abdullahi Diop ya bayyana jin daɗin shi da gamsuwa kamar yadda suka samu tarbo na musamman daga al'ummar ƙasar Burkina Faso. Ya yi addu'a Allah ya ƙara kare ƙasar Burkina Faso, kuma yana fatan ƙasar za ta ci gaba da tafiya akan tafarki madaidaici, tafarkin da al'ummar ƙasashen Afirka za su ringa koyi da ƙasar gabaki ɗaya. Kuma ya bayyana jin daɗin shi bisa irin kyakkyawan tarban da Kafitan Ibrahim Traore ya sa aka yi musu da wanda ya musu shi kanshi.
Idan muka waya ɓangare ɗaya kuma, a sanarwa ta musamman wadda aka bayyana a kafar yaɗa labarai ta RTB na ƙasar ta Burkina Faso, sanarwa ce wadda take da alaƙa kai tsaye ga sanarwar da aka fitar ko kuma a hukumance, yadda aka bayyana cewa radiyo na wato na AES wanda zai fara aiki a nan da ɗan ƙanƙanin lokaci ko kuma nan da lokacin da za a fara wannan babban taro na ƙasashen na AES a ranar 22 zuwa 23 na watan Disambar. Wannan gidan radiyo zai fara aiki kamar yadda aka tsara, kuma gidan radiyo ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske kamar yadda Abdullahi Diop ya bayyana. Idan muka diba ɓangare ɗaya kuma, kamar yadda Abdullahi Diop ya bayyana, wannan ci gaba ne wanda yake da muhimmanci sosai. A halin yanzu yana da kyau a mayar da hankali akan yin abubuwa daban-daban masu kala daban-daban na bai ɗaya. Abdullahi Diop, ministan des Affaires étrangères na ƙasar Mali, ya bayyana cewa wannan abu, wato kafar yaɗa labarai ko kuma isar da saƙonni akan mutane, ya zamanto babbar hanyar yaƙi ko kuma abubuwan da yake da alaƙa kai tsaye ga galaba ga al'umma. Idan muka diba ta wani ɓangare, za mu iya cewa yaƙi da kafofin yaɗa labarai a halin yanzu yana kuso ya mafi ƙarfin yaƙi da bindigu ko wasu abubuwa makamanta haka tasiri a duniyar mu ta wannan lokaci. Ya bayyana cewa inda za a yi diba da irin tasirin da kafar yaɗa labarai take da shi wajen al'umma ko kuma wajen canza alƙibla ta rayuwa, to ba shakka wani abin bindiga ma ba za ta iya ba. Ya bayyana cewa ana amfani da wannan abin domin cusa ma wasu al'umma abin da ba shi ba ko kuma a sanya ma mutane abin da ba shi ba ya zamanto shi. Kamar yadda wasu kafofin yaɗa labarai suka rinka yaƙi da wannan abubuwan tsawon lokaci, suna yin galaba ga wasu mutane masu ƙaramcin hankali ko kuma ƙaramcin basira. A halin yanzu daƙile wannan abu shine ke da matuƙar muhimmanci, kuma yana daga cikin manyan dalilan da ya sanya aka tsaya sau da ƙafa wajen samar da shi wannan gidan radiyo na ƙasashen AES a hukumance. Kuma wannan gidan radiyo zai fara aiki ranar 22 zuwa 23 a hukumance. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, a wannan gidan wato gidan radiyon za a haska duk wasu muhimman shirye-shirye na al'ummar ƙasashen AES. Gidan radiyo na musamman na ƙasashen AES wanda yake da cibiya a ƙasar Burkina Faso kuma yana da hedikwata a ƙasashen AES gabaki ɗaya. Wannan yana nuni da cewa nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za mu huta da wannan al'amari. Wasu daga cikin ƙwararru ko kuma masu aiki wanda aka tsara za su jagoranci wannan gidan radiyon sun bayyana irin farin cikin su da jin daɗin su. Sun ce wannan abu ne mai mahimmanci kuma abu ne wanda zai taka rawar gani ko kuma yake da tasiri wajen ci gaba na al'ummomin ƙasashen mu, kuma abu ne wanda zai taka rawar a zo a gani wajen ganin an daƙile kowace irin barazana da muke fuskanta na kafofin yaɗa labarai, musamman ma wasu manyan gidan talabijin da radiyo na ƙasashen duniya wanda suke amfani da wannan damar suke yin abin da suka ga dama, musamman ma inda suka fahimci cewa ƙasashen na AES suna da karamcin kafofin yaɗa labarai, idan ma ba dan yanzu ba abubuwa da suka samu sauƙi. Kuma wannan abu ne mai muhimmanci. Ministocin harkokin waje sun tabbatar da cewa radio AES zai fara aiki nan da ƙaramin lokaci kaɗan kamar yadda aka tsara, Confédération des États du Sahel da radiyon su, sai kuma sauran a samar da talabijin. Idan muka ƙara diba kamar yadda masu sharhi akan wannan al'amari suka bayyana, abubuwan da suke akwai abubuwa ne aka tsara su na musamman kamar yadda wasu daga cikin ma'aikata ko kuma wato jagorori na wannan gidan radiyon suka bayyana. Za ku samu gidan radiyon wannan a ƙasashen AES a duk inda kuke a cikin faɗin ƙasashen, ba wai sai kuna cikin manyan birane ba ko wasu abubuwa makamantan wannan, kamar yadda suka bayyana. Kuma sun tabbatar da cewa baya da haka, nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan gidan talabijin ko kuma talabijin, wato yadda za a ringa kamawa a gidan talabijin nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan shi ma zai kasance a shirya komai da komai ko kuma a gyare. Kamar yadda kuke gani dai, ministocin harkokin waje sun je sun yi ziyara a babban ofishi ko kuma radiyo na AES, Confédération des États du Sahel, gidan radiyo na musamman wanda yake ɗauke da abubuwa irin na zamani domin ci gaba na ƙasashenmu na AES. Wani fata za ku yi ma wannan gidan radiyo